Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyar wannan gida na Fa'ida TV, barkanku da yau. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi muku bayani dangane da amfanin yin zaɓe tare da kuma illolin zaɓar shuwagabanni wanda suke ba na gari ba. Da farko ya kamata matashi ya san shi wane ne, sannan kuma ya san wa zai zaɓa. Da fari kada ka je ka zaɓo wanda daga baya za ka zo kana da ka sani lokacin bayan zaɓe ya wuce. Mu sani cewa shi zaɓar nagari shi ne yake gyara rayuwa gaba ɗaya ta ɗore. Kar mu je mu ɗauko wanda za mu zo daga baya muna da na sani. Mu tsaya mu lura, kada mu yi la'akari da za a ba mu wani ɗan kuɗi wanda bai taka kara ya karya ba, wanda za mu zo da shi ranar zaɓen idan an ba mu a wajen kafin mu zo gida mun kashe su. Ya kamata a ce mu tsaya sosai mu kula mu san wa za mu zaɓa. ‘Ya'yanmu da ƙannenmu da iyayenmu mu zaunar da su mu zaɓi jajirtaccen shugaba na gari wanda zai so ci gabanmu da ci gaban rayuwarmu gaba ɗaya. Idan muka yi duba, akwai matsaloli da suke fuskantar mu dangane da ɓangaren ilimi, kasuwanci da sauransu. To idan muka zaɓi shugabanni na gari, insha Allahu za mu samu sauƙin wannan rayuwa da muke ciki ta makarantu, karatu malamai babu su, yajin aiki ya yi yawa, kasuwanni tsadar abubuwa sun yi yawa, ko da yaushe in ka sai kaya yau gobe ka koma sai ka ga ƙari, farashi ya tashi. To ya kamata a ce matasa mu tsaya mu kula sosai, mu san wa za mu zaɓa. Sannan wajen yin zaɓe ya kamata matashi idan ya tashi zuwa ko kuma matashiya wajen zaɓe, mu samu mu je a tsanake, babu rigima babu husuma, saboda wannan rigingimun da ake a wajen zaɓe suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo maguɗi a wajen zaɓe. Idan muka je wajen zaɓe mu tsaya mu bi layi, mu jira lokacin mu ya yi, mu yi dangwale, idan gida za mu koma mu koma, in yamma ta yi a zo a ƙirga, a raka wanda za su tafi rakiya su tafi. Idan muka yi haka insha Allahu za a samu abin da ake so. Sannan kuma su mata ɓangaren gidaje da ake zuwa a karɓi ƙuri'unsu, ya kamata a ce idan mace an zo wannan neman ƙuri'u kar ta sake ta bayar. Mai gida ya tattare ƙuri'un 'ya'yansa da matansa a ajiye su waje ɗaya sai lokacin zaɓe. Kada wani ya zo ya ce a bayar, ya ɗauki abin da bai taka kara ya karya ba ya ba ku, wanda a ranar za ku gama cinye shi. Su kuma burinsu ku zaɓe su, wataƙila akwai manufofinsu wanda ku manufar ba za ta yi muku ba. To ya kamata mu tsaya sosai, mu kula, mu lura. Wannan shi ne kaɗan daga cikin faɗakarwar abubuwan da ya kamata a ce an kula da su, musamman lokutan zaɓe wanda a yanzu su muke tunkara. Sannan kuma magana ta gaba, akwai batu na siyasa na kamfen wanda yanzu haka muna cikinsu. Matasa da dama ana ɗibar su a ba su 1,000, 1,500 a wuni, a sai musu kayan shaye-shaye a tafi wajen bangar siyasa da su. To da Allah matasa, kira a nan ya kamata a ce mu tsaya mu nemi sana'a sosai. Kada mu je mu biye wa 'yan siyasa wanda idan muka yi duba za mu ga babu 'ya'yansu, babu ƙannensu, babu wani nasu na jiki sai mu. To ya kamata wajen yin kamfen ɗin nan a san ta yaya za a yi a je wajen kamfen ɗin babu makamai, babu zuwa a ɗebi wanda suke 'yan shaye-shaye a tafi da su a tada husuma. To mu tsaya a gida. Sannan iyaye su ma su dinga kula da yaransu in sun fita, musamman wanda suke fara tasowa. Ina za su je, daga ina suke, kuma wa suke bi, wa suke mu'amala da su. Ta haka ne ake samun ɓata gari suke jan yara a ja su wajen siyasan nan, daga siyasa kamfen sai yaro ya shiga shaye-shaye, daga shaye-shaye rayuwarsa sai ta lalace. Wanda rayuwar yaro guda ɗaya idan ta yi lalace, za a ga yara da yawa ne za su samu wannan lalacewar rayuwar ta ɓangaren yaro ɗaya, tunda mutum ɗaya wake ɗaya shi yake ɓata.